Albishir ne ga Kiristoci da kuma duk wani mai son zaman lafiya, ko a wani ɓangare yake. Bi iznillahi ta'ala, idan aka kai wannan safka ta tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, muka shiga ofis, akwai tsare-tsare iri-iri wanda za mu riƙa yin taro da al'umman musulmi masu son zaman lafiya da Kiristoci masu son zaman lafiya. Duk inda ta kama, duk wani mai son zaman lafiya, za mu yi tsari da za mu riƙa yin taro, kuma za mu faɗi wuraren da za a riƙa yin taron, wanda za mu riƙa tattaunawa na haɗin kan ƙasa, yadda ƙasarmu za ta zauna lafiya. Duk wani mai addini ya yi addinin da ya gane, amma zumuncinmu na gina ƙasa yana nan. Ya zai mu ƙasarmu ta ci gaba? Ƙasashen nan da suka zo suka wuce, wasu ma tare aka ba mu yanci, amma yanzu sun fi mu zaman lafiya, sun fi mu kwanciyar hankali, sun fi mu tattalin arziki. Ya za mu yi mu ma mu kamo su har ma mu wuce? Saboda haka waɗannan abubuwan suke gaban mu. Ba kullum mahukuntan mu wai aikin su rabon hada da ƙoƙarin kwantar da tarzoma da kuma rikicin arna da musulmi, ko kuma riƙa cewa a'a, ai rikici ya barke yanzu, ga Fulani can makiyaya ko ga yan kidnapping. Duk wannan abun muna so Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wannan abun a daina tunanin shi, ai ta tunanin ya ƙasa za ta ci gaba. Ina fata an gane. Kamfanin ka in kai musulmi ne, zama za ka ɗebo musulmi ka sa, ka ɗebo kiristoci ka sa, haka shi ma kirista ya ɗebi musulmi da kirista ya sa, a ci gaba da hulɗoɗi. Har ka addini Allah ake mawa, kowa ya yi abin da ya gane. A daina ma juna jafa'i. Wannan abun yana gaban mu bi iznillahi ta'ala. Duk wani mutum mai son zaman lafiya, bi iznillahi ta'ala za mu shiga cikin wannan tsarin bayan an ƙare wannan safka in Allah ya yarda.
Kai mu lokaci.
To, Sannan sai na huɗu.
Na huɗu.
Na huɗu shine dangane da wannan da'awa da muke ɗauko hadisai, sai dai ku ga mun ɗauko hadisi mun ce.